كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين.
Sai ka biya ta daidai. Ya ayyuhal ladzina amanu in tuti'ul ladzina kafaru yaruddukum.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين كفروا يردوكم.
In tuti'ul ladzina kafaru yaruddukum ala aqabikum fatanqalibu khasirina.
تطيعوا فريقا من الذين كفروا يردوكم على
Aqabikum fatanqalibu khasirin.
أعقابكم فتنقلبوا خاسرين.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da kuka imani, ina masu imani? Allah ma ba su da imani. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhal ladzina amanu, in tuti'ul ladzina kafaru, idan kuka yi biyayya ga kafirai, idan kuka yi biyayya ga arna, yardukum ala aqabikum, za su riddar da ku akan dugaduganku, fatan qalibu khasirina, sai ku wayi gari tababbu hasararru. Allah ya sa ba ma cikin su. Ya zaki gane kin yi asara? A wayi gari watan Ramadana cif baki sha azumi ko ɗaya ba, baki misin tafsiri ko ɗaya ba, baki rasa tarawihi ko ɗaya ba, kin karanta Alƙur'ani iya abin da zaki iya, amma a ce a wurin ɗinkin sallah wai kin yi ɗinki ba ke ba annabi. Ai ke ma ko ba a kira ki asararriya ba, ya kamata ki shiga cikin sauwa asararru. Wai ɗinki ne yanzu ba ni, ko in ce ba ita ba annabi, tun da ɗinkin ba na maza ba ne, na mata ne. Yar musulma wa walidin wa ma walada, wai ki ce ba ke ba annabi. To ai sai ki rungumi shedan, tunda idan babu annabi tare da kewa ya kamata a samu a wurinki? Shedan ya kamata a samu. Akwai dinki oyoyo shedan, ita ce mai masaukinsa. Akwai jahannama ga fasinja. Akwai dinki a tsokali shari'a. Akwai wani dinki yana nan sunansa kwalelanka ustazu. To dama matsiya ce, ina ruwan shi da ke? Ki je a ɗinka miki riga, mahaifinki ko mijinki ko saurayinki ya siyo miki atamfa cip cip, amma ki je a yi miki ɗinki matsatse, wallahi da wayarta za ta faɗi sai dai a ɗauko mata, ba ta iya durƙuso. Ita kanta akwai inda in ta shiga da kanta za ka ga tana jin kunya, saboda ta san abin da ta yi ya saba wa shari'a. To hankalinka ba zai tashi ba sai larura ta sa za ta hau mashin. Abin nan da karuwan Legas suke yi, to dole shi za ta yi, in ba haka ba mashin ɗin ba zai hau ba. In ba haka ba sai dai a kwaye cinya tuka tuwon ƙauye. Allah ka gafarta mana. Daga cikin siffar waɗanda suka yi hasara akwai masu kafircewa Allah subhanahu wataala. Da kin kafircewa Allah subhanahu wataala kin yi asara, dan Allah ya ce wa may yakfur bil imani faqad habita amalu.
ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين.
Wa huwa Allah ya ce wa may yakfur bil imani, duk wanda ya kafirce ga barin imani, faqad habita amaluhu, haqiqa wannan aikin sa ya ɓaci, wa huwa fil akhirati min al khasirin, kuma shi ranar lahira yana cikin tababbu, yana cikin hasararru waɗanda suka yi hasara. Allah ya sa ba ma ciki. Ku duba Annabi Musa, ƙarunan nan da kuke jifa ɗan uwansa ne, ɗan mace da ɗan namiji suke, amma ya kafirce, yana ganin cewa Annabi Musa ba shi ya kamata Allah ya aiko ba. Ƙarshe ya yawa yi gari min al-khasirin, cikin tababbu waɗanda suka yi hasara. Ku dubi Abu Talib, babban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma ya gagara imani. Ƙarshe shi ma kuna kallo, duk da annabi ya roƙan masa afuwa a cikin wutar jahannama, aka ce shi ba wutar aka jefa shi ba, silifas aka sa masa saboda soyayyar da ya nuna wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aka bashi takalmin wuta kawai ya saka. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kwanyar kansa zabarbaka take saboda bala'in wutar jahannama. Allah ka kare mu daga azabar wuta. Wa may yakfur bil imani faqad habita amaluhu huwa fil akhirati min al khasirin. Sifar waɗanda suka yi hasara na gaba su ne masu ƙaryata ayoyin Allah subhanahu wataala. Wasu idan karatu yayi daidai da ra'ayinsu, alhamdulillah.
Idan bai daidai da ra'ayinsu ba, ta kala malaman nan masu kwakule-kwakulen masifa, an kwakulo. Wai mu ne masu kwakule-kwakulen masifa, wai ayar ce masifa, ayar Alƙur'ani. To duk wacce ta ƙaryata ayoyin Allah ta yi asara. Allah ya ce wala takunanna minal ladhina kazzabu bi ayatin lahi.
ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين.
Allah ya ce wala takunanna, karki zamo minal ladhina kazzabu bi ayatin Allah, daga waɗanda suka ƙaryata ayoyin Allah, fatakuna minal khasirin, sai ki wayi gari cikin asararru, cikin waɗanda suka yi hasara. Ga misalai nan bila adadin, ba za su ƙidayi ba. Waɗanda suka ƙaryata ayoyin Allah, yadda Allah ya maida su, ba su bar duniya ba sai da suka taɓe, ba su bar duniya ba sai da suka yi hasara. Ga Wa'ila mata Annabi Nuh, ga Wadiha mata Annabi Lut, duka matan annabawan Allah ne. Ga Kan'ana ɗan Annabi Nuh, ga Azara mahaifin Annabi Ibrahim, duka suka ƙaryata ayoyin Allah, fatakuna minal khasirina, suka wayi gari cikin waɗanda suka yi hasara. Fakanu minal khasirina, suka kasance cikin waɗanda suka yi hasara. Mun ga annabin Allah babansa na wuta, mun ga annabin Allah ɗansa na wuta, mun ga annabawan Allah matansa na wuta. Allah ya sa ba ma cikinsu. Allah madaukakin sarki ya ƙara ba mu siffar waɗanda suka yi hasara, su ne masu haɗa Allah da wani, mushrikai. Duk inda mushriki yake to asararre ne. Dan Allah jama'a, ko kun san dalilin da ya sa muka shiga wannan bala'in da muke ciki a arewacin Najeriya? Wallahi tallahi shirka ta jawo mana. Mun ɗauki matsayin Allah mun baiwa bayan Allah, shi yasa Allah ya ce ga mu ga su. Waye shugaban ƙasar Najeriya? In nakan so a dinga ban amsa. Da Allah jama'a, wa ke rayawa? Idan aka jingina rayuwa a hannun Buhari an yi me? Wace kashewa? Idan aka jingina mutuwa ga Buhari an yi mene? Wace azurtawa? In aka jingina wa Buhari arziki an yi mene? Wace kawo zaman lafiya? Idan aka yi tunanin Buhari ne zai kawo, an yi wa Allah mene? Duka ga ayoyi nan iri daban-daban a cikin Alƙur'ani. In arziki ne, wace azurta mu? Fabtagu inda Allahin rizqa.
فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له.
Sauri. Na'am.
إليه ترجعون.
Fabtagu inda Allahin rizqa, mu nemi arzikin mu a wurin Allah. Wace azurtawa? Wa abudu, mu bauta wa Allah. Wa yake da haƙƙin mu bauta masa? Washkuru lahu, mu gode wa Allah. Wace da haƙƙin mu gode masa? Ko kun ki bauta masa, ko kun ki neman arziki a wurin Allah, ko kun ki gode wa Allah, to ilaihi turja'una, zuwa ga Allah za mu koma. Wace ba da haihuwa? Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukurana wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Wannan aiki ne na Allah. To shirka ta kasu kashi kashi. Akwai shirkul mahabba, shirka ta soyayya, kamar shirkar da aka yi wa Janar Buhari a Najeriya. An ɗauki matsayin Allah an bashi. Gaba ɗaya imanin mutane ya komawa zai kawo zaman lafiya Buhari ba Allah ba, sai Allah ya ce ga ku gashi. Sai a ƙona mutane a cikin mota a kashe su har lahira. Sai ya fito ya ce Allah waje da wannan abin da ya faru, sai ya ci gaba da zamansa a bila ko a jikinsa, saboda kun ɗauki matsayin Allah kun bashi. Amma da za a kashe bunsuru a Legas, sai ya tashi jirgi da 'yan rakiya ya tafi yin ta'aziyya, saboda dama can su ba Allah ne a gabansu ba, dama mu ne muka san Allah, mu ne muke bautan Allah. Shine Alqur'ani ya ce wa minan nasi may yattakhizu min dunillahi andadan.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله.
Wallazina amanu.
والذين آمنوا أشد حبا لله.
Walau yara allazina zalamu.
يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب
Allah ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane, mai yattakhidhu min dunillahi andadan, akwai waɗanda suke riƙon wasu koma bayan Allah a matsayin kishiyoyin Allah, kamar yadda wasu suka ɗauki Buhari a matsayin kishiyar Allah. Yuhibbunahum ka hubbillah, suna son su kamar yadda suke son Allah. Allah ya ce wallazina amanu, waɗanda suka imani, ashaddu hubban lillah, suna tsananta soyayyar su ga waye? Ga Allah. Walau yaral ladzina zalamu, da a ce waɗanda suka yi zalunci za su ga iz yarawna azaba, lokacin da Allah zai nuna mana azabarsa, Allah zai nuna musu azabarsa, ba mu ba, Allah ya saba ma ciki. Annal quwwata lillahi jami'a, da sun ce dukkan wani ƙarfi yana wurin Allah, wa anna Allah shadidul azab, kuma Allah shine mai tsananin ukuba. Allah ya sa mana wa'azi, amma 'yan Najeriya mun ƙi mu gane. Bahar nan ya shaƙi guba, ya tafi asibiti, muka dinga azumi ko ba yi ba? Muka dinga karatun Alƙur'ani ko ba yi ba? Aka dinga alƙunuti ko ba yi ba? Allah ya anshi addu'ar mu, Allah ya warkar da shi. Da ya dawo, wurin wa ya kamata mu koma? Sai aka ƙara tunanin ba wanda zai gyara ƙasar nan sai Buhari. To wallahi idan mutane ba su canza aniyarsu ba, ba su canza niyyarsu ba, wallahi a haka za mu ƙare. Shi yasa muke ƙara maimaitawa, Allah mun yi kuskure, Allah mun tuba. 2023 Allah ba mu da candidate, duk wanda zai zame mana alkhairi Allah ka bashi, duk wanda zai zame mana damuwa Allah ka hana shi. Ya Allah, zaɓen 2023 duk wanda zai zame mana bala'i Allah ya sa kafin zaɓe ya mutu. Duk wacce bata ce abin ba Allah ya sa tare za su mutu. Ya Allah, duk wanda in muka zaɓe za a ci gaba da sace mu ana kashe mu, Allah ya sa kafin zaɓe ya mutu. Duk wacce bata ce amin ba Allah ya sa ita ma kafin zaɓen amai da gudawa ya ritsa ta. To addu'a da za mu yi ta yi kenan, mu baiwa Allah zaɓi, sai Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Allah ka dacar da mu. Akwai shirkun niyya wal qasd wal irada, shirka ta niyya da manufa da ƙudiri, ita ma shirka ce. Sai shirka ta uku, shirku ta'a, shirka ta biyayya. Ku kama bin wani kuna masa makauniyar biyayya, wannan shirka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innama ta'atu bil ma'ruf. Ita da'a ana yin ta ne abin da shari'a ta zo da shi. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq, ba ai ma wani abin halitta biyayya wurin sabawa Allah. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'ata liman lam yuti Allah azza wa jalla. Duk wanda bai ba Allah mai girma da ɗaukaka ba, to shi ma ba za a bi shi ba, za a yi masa da'a ba. To sai shirka ta ƙarke, ita ce shirku da'awa, shirka ta addu'a. Allah ya ce wa minan nasi innal ladhina tad'una min dunillahi.
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم.
Na'am.
فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
Alahum.
ألهم أرجل يمشون بها؟
Am lahum.
أم لهم أيدي يبطشون بها؟
Am lahum.
أم لهم أعين يبصرون بها؟
Am lahum.
أم لهم آذان يسمعون بها؟
Qul ud'u shuraka'akum.
ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون.
Allah ya ce innal ladzina, lalle waɗanda, tad'una min dunillahi, kuke kiran su koma bayan Allah, a madadin ku roƙi Allah sai ku je kuna roƙon bayan Allah. Sai Allah ce ibadun amsalukum, bayan Allah ne kwatankwacin ku, yanda muke mutane su ma haka suke mutane. Allah ce fad'uhum, ku roƙe su, falyastajibu lakum in kuntum sadiqina, su amsa muku in sun kasance masu gaskiya. Ga tambaya nan Allah yana yi, alahumu arjuli yamshuna biha, ba su da kafafun da suke tafiya da su ne? Am lahum aidi yabtishuna biha, ko ba su da hannayen da suke shimfidawa ne? Am lahum ayuni yubsiruna biha, ko ba su da idanun da suke kallo da su ne? Am lahum adhani yasma'una biha, ko ba su da kunnuwan da suke sauraro ne? Qul ud'u shuraka'akum, Allah ce ku kirayi abokan tarayyanku, summa kiduni fala tunzirun. Allah ya ce ku shirya mun kowane irin makirci, fala tunziruna. Allah ya ce fala tunziruni. Allah ya ce kar ku saurara mini, duk wani makirci ku kulla.
A wani wurin Allah madaukakin sarki ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum.
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم.
Walau sami'u.
ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
Allah ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum, idan kun roki wani wanda ba Allah ba, waɗanda kuka roƙa ɗin nan ba za su ji roƙonku ba. Walau sami'u, in ma sun ji, mastajabu lakum, ba za su yi amsa muku ba. Kuma ba nan tashin hankalin yake ba, yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, ranar tashin alkiyama za a yi baran-bara, za su kafirce wa tarayyar da kuka yi da su. Wala yunabbi'uka mislu khabir, ba wanda zai ba ku labari fiye da wanda yake masanin labarin, shine wa Allahu subhanahu wataala. Ya ku bayan Allah, siffar waɗanda suka yi hasara na tara a na 11 su ne waɗanda idan suna da kuɗi za su bauta wa Allah, in ba su da kokwabo to ba za su bauta wa Allah ba. Wa minan nasi may ya'budullaha ala harf.
ومن الناس من يعبد الله على حرف.
Na'am.
فإن أصابه خير اطمأن به.
Na'am.
وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الخسران المبين.
Allah ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane, may yattaq wa minan nasi may ya'budullaha ala harf, ko da suke bautar Allah a gefe. Fa in asabahu khairun tuma annabi, idan alkhairi ya same su sai su natsu wa da me itma annabihi, sai su natsu da wannan alkhairi. Kalmar khairu kuma tana zuwa da ma'ana ta kuɗi. Kutiba alaykum idza hadara ahadakumul maut in taraka khaira ay in taraka mala. Innal insana li rabbih lakanud wa innahu ala dhalika la shahid wa innahu li hubbil khairi la shadid ay wa innahu li hubbil mali. To wa minan nasi, daga cikin mutane, mai ya'budullaha ala harf, akwai masu bautar Allah a gefe. Fa in asabahu khairun nutma annabi, idan alkhairi kuɗi ya same su sai su natsu da shi. Wa in asabatu fitina, idan Allah ya sa ya jarrabe su da wata fitina, in qalaba ala wajhihi, sai su juya akan fuskar su. Wata zaki ganta tana hidimar addini, amma da zaran Allah ya jarrabe ta sai ta rudi, ki rasa ina addinin. To sai Allah ce khasirar duniya wal akhirah, sun yi asarar duniya, sun yi asarar lahira. Allah ya sa ba ma cikin su. Sune innal insana lafi khusr. Sai Allah ce zalika huwal khusranul mubin, wannan ita ce hasara, hasara mabayyaniya. Allah ka sa ba ma ciki. Ya ku bayan Allah, daga cikin siffar da ake gane masu asara, Allah madaukakin sarki ce akwai masu warware alƙawarin Allah. Siffar su ta goma sha nawa? 12. Duk wanda zai warware alƙawarin Allah to yayi asara. Ai akwai alƙawarin da muka ɗauko a wurin Allah ko? Allah ne ya halicci annabi Adam. Lokacin ba halicci ummuna Hawwa'u ba, ba ni ba kai ba ke ba mu ba ku ba kowa a duniya. Sai Allah ya ɗauki hannunsa mai albarka. Allah yana da hannu. Ya hannun Allah yake ba ruwanki, ba abin da ya shafe ki, ba a sa ki bincike ba. Sai ya shafi gadon bayan annabi Adam. Duk wanda za a haifa a duniya sai da muka haɗu gaban Allah. Wa iza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim.
وإذا أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم. وإذا أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم.
Wa ashhadahum ala anfusihim.
وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Aw taqulu innama ashraka.
تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل.
Na'am.
وكنا ذرية من بعدهم.
Tambaye su.
أفتهلكنا بما فعل المبطلون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa iza khadha rabbuka min bani adama, ambata musu lokacin da Ubangiji ya riƙe alƙawari ga annabi Adam, zuriyatahu, zuriyarsa kaf, wa ashhadahum ala anfusihim, Allah ya shaidar da mu kansa, alastu bi rabbikum, shin ba ni ne Ubangijinku ba?
Ƙalubale ya muka ce Allah kai ne Ubangijinmu. Shahidina, mun shaida, an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Kar mu zo ran tashin alkiyama mu ce alƙawarin da muka ɗauka a wurin Allah mu gafalallu ne. Aw taqulu, ko ku ce inna ma ashraka aba'una min qablu, ai mu mun tashi mun samu ubanninmu suna shirka, wa kunna dhurriyatan min ba'dihim, mu kuma zuriya ce da ta biyo bayan su. A fatuhulikuna bima fa'alal mubtiluna, yanzu a hallaka mu da abin da mabarnata suke aiwatarwa, ya za a hallaka ku. Shine a suratul Baqara Allah ya ce allazina yanquduna ahadallahi.
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
Allah ya ce allazina yanquduna ahadallahi, lalle waɗanda suke warware alƙawarin Allah. Wani alƙawari? Shine za mu bauta wa Allah shi kaɗai. Ka san abin ban mamaki Alaramma, zaka ga wata da hijabi tun daga sama har ƙasa, ga niƙabi, ga safar hannu, ga safar ƙafa. Wallahi in kuka da a hanya zaka ɗauka yar uwar Annabi Dauda ce saboda tsabar tsoron Allah. Amma da Allah zai jarrabe ta a cikin kasuwa sai ka ji ta ce an sa mata hannu. Ka rasa na dama ko na hagu. Kuma ke da kika gano an sa miki hannu, cire mana ki huta. Wallahi ni in na fahimci kin sa min hannu sai in cire hannun naki, ba shikenan ba? Wannan kuwa ko da hannuna ba zai iya cire shi ba, zan iya sa wuka in cire hannunki. Ko da wuka ne zan iya cire hannunki. To mutane sun bar Allah. Idan yarinya Allah bai kawo mata miji ba, a ce ai hannu aka sa mata. Kuma li kulli ajalin kitab. Duk wani abu da kuka sani na duniya Allah subhanahu wata'ala ya riga ya rubuta shi, ya qad inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. A Zaria ko ta baiwar Allah, ‘ya'yanta 10, namiji ɗaya, mata nawa? Wallahi yanda kuka san sun sha hatimin jaɓa, yaran nan ba mai kula su. Duk inda aka je wa'azi bata ce ma kowa komai ba, sai ta ce malam muna da buƙatuwa a wurin Allah, Allah dai ka ba 'ya'yanmu mazaje na ƙwarai. Ashe wa'azi Allah yake so ya saka a kanta. Wani bawan Allah ya gama zamansa a Makka, ya tara kuɗi, ya rasa yanda zai yi, kawai ya dawo Najeriya. Ya zo gittawa kawai sai ya ga yarta ɗaya, sai suka gaisa. To kun san wacce bata ta ɗan daɗe bata shiga ba, akwai fara'a. Tana ta dariya. Shi kuma a duniya babu abin da ya burge shi. To wani abin shine ya kwantar masa da hankali. Wato kun san gauranta masifa ce. Daga cikin bala'in da rashin aure yake haifarwa yana sa ciwon mantuwa wallahi. Hadisi ne. Shi yasa duk wanda take da wani wanda yake dan zagayowa, ku rufa wa junanku asiri a wuce wurin. Kar ma ki tsaya bata wa kanki lokaci. Annabi ne ya faɗi. Salasun la yu'akhiruhunna. Abubuwa uku annabi ya ce ba a jinkirta musu. Aljanazatu iza hadarat, jana'iza da an fito da ita ai mata sallah. Was salatu iza uqimat, sallah da an tada iqama ayi ta. Was sabiyatu iza wajadat kufu'a, yarinya da ta samu miji ku yi mata aure, inji manzon Allah. Malam za ta sauka, ta sauka a ɗakin mijinta. Malam waye ka za su zana ta zana, za ma ta fici in tana ɗakin mijinta. In takaita muku zance kawai, Allah ya kulla aure tsakaninsu. Wallahi tallahi kun ji rantsuwar musulmi gaba ɗaya sauran guda takwas ɗin duka a Maka suka yi aure. Yanzu har rigima ake yi 'ya'yan, wannan tana mama ni zan kai ki bana, wannan tana kujerar wance zan hau, wannan tana ni zan kai ki, wannan tana wance ce za ta kai ni. Haƙuri yanzu dan Allah da ta rataye cewa hannu aka sa mata, da yanzu ba a bata da runguma hannu ba. Da ta bawwala wa Allah al'amarinta ta ci nasara ko bata ci ba? To wallahi ku kiyayi warware alƙawarin Allah. Allazina yanquduna ahadallahi min ba'di mithaqihi, waɗanda suke warware alƙawarin Allah bayan Allah ya kulla shi. Wa yaqta'una, suke yanke ma amara Allah bihi ayyusal, abin da Allah ya umarni a sadar na zumunci. Wa yufsiduna fil ard, suke barna a ban ƙasa. Allah ce ulaika humul khasiruna, waɗannan su ne tababbu waɗanda suka yi hasara. Waɗanda suka yi hasara na 13 su ne masu ƙaryata Annabi Muhammad. Allah madaukakin sarki ya ba mu labari wa ka'ayyin min qaryatin atat an amrin rabbiha.
وكأي من قرية أتت عن أمر ربها ورسله
Zaqat wa bala amriha.
فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا.
Allah madaukakin sarki ya ce wa ka'ayyin min qaryatin, da yawa daga cikin alƙaryu, atat an amrin rabbiha wa rusuli, sun yi taurin kai dangane da al'amarin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa hasabnaha hisaban shadida, muka yi musu hisabi hisabi mai tsanani, wa azabnaha azaban nukura, muka yi musu azaba azaba wacce take a bar kyama. Fa zaqat wa bala amriha, ta dandani kudar al'amarinta, wa kana aqibatu amriha khusra, ƙarshen al'amarinta ya zamo hasara da taɓewa. Allah ka kare mu, Allah ka saba ma ciki. Shine Allah ya ce allazina kazzabu shu'aiban ka allam yaghnaw fiha.
الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها. الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين.
Allazina kazzabu shu'aiban, waɗanda suka karyata Annabi Shu'aibu, ka allam yaghnaw fiha, kamar ba su rayu akan wannan ƙasar ba. Allazina kazzabu shu'aiban kanu humul khasirina, waɗanda suka karyata Annabi Shu'aibu sun zamo tababbu, sun zamo hasararru. Waɗanda suka yi hasara na 14 su ne waɗanda suke karyata haɗuwa da Allah subhanahu wata'ala. Duk wanda yake tunanin idan an mutu ba za a tashi ba, yayi asara. Allah madaukakin sarki ya ce qad khasira allazina kazzabu bi liqa'illahi.
قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله.
Na'am.
حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها.
Wa hum yahmiluna.
وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم.
Ala.
ألا ساء ما يزرون.
Allah ya ce kad khasira alladhina kazzabu bi liqa'illahi, haƙiƙa waɗanda suka ƙaryata haɗuwa da Allah sun yi asara. Kad khasira alladhina kazzabu bi liqa'illahi hatta idza ja'atuhumus sa'atu bagta, har lokacin da alƙiyama za ta zo musu kwatsam. Ai kiyama kala uku ce: qiyamatu sughra, qiyamatul wusta, sai qiyamatul kubra. Ƙaramar kiyama ita ce ta mutuwa. Man mata qamat qiyamatuhu, duk wacce ta mutu kiyamata ta tsayu. Qiyamatul wusta ita ce mautul qarn, duk wanda ya shekara 100 ya mutu. Kar ma ku tsaya ma wani gawa ne kawai, gawa ce wallahi. Duk wanda Allah ya raya shi shekara 100, wallahi wannan duniyar sai dai a lallaba, domin Allah ya ce wa man nu'ammirhu nunakisu aw nankusu fil khalq, wallahi sai mun tawaya shi. Sai Allah ya ce afala taqilun, ba za ku zamto masu hankali ba. Sai wato as-sa'atul kubra, qiyamatul kubra, ita ce tashin alkiyama da za a yi gabaki ɗaya. Allah ce qad khasira alladhina kadhabu bi liqa'illah, haqiqa waɗanda suka ƙaryata haɗuwa da Allah sun yi asara. Hatta idza ja'atuhum as-sa'a, har lokacin da kiyama za ta zo musu baghta, kwatsam, kalu sai kaji suna cewa ya hasaratana, ya hasarar su, alama faratuna fiha, akan abin da suke sakaci a cikin duniya. Wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim, kuma su suna ɗauke nauye zunubansu a gadan bayansu. Allah ya ce ala, ku saurara, sa'a ma yaziruna, abin da suka ɗauka na nauyin zunubansu yayi muni. Allah ya kare mu. Ga cikon na 15 kuma za ku ji haushi, kuma tunda Alkur'ani ya faɗa asararru ne dole mu faɗa. Duk wacce take bulicin ta yi asara, mai shafa tura ta yi asara, one minute ta yi asara, malam canza kala ta, duk wacce ta canza halittar ta asararriya ce, in ji Allah subhanahu wataala. Ko kika je kika ƙara farce, ko kika je kika sa gashin doki, ko kika sa a cuci maza, ko kika ɗau takalmi mai heels alhali durgwes Allah ya halice ki gajeruwa ce, kin kika ƙara tsawo, kin yi asara. Allah ko ba zai faɗi kin yi asara mu yi shiru ba. Shedan shine wanda Allah ya tsine masa na farko a duniya. Allah ramma, Allah ya tsine wa shedan. Mai Allah ya ce?
لعنه الله.
Allah ya tsine wa shedan albarka.
وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا.
Wa qala, shedan ya ce la'attakhidhanna min ibadika nasiban mafaruda, zan riƙa daga cikin bayinka ya Ubangiji wani rabo mai tsokacin abin da ka farlanta musu. Me zan musu?
ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام.
Wala amurannahum.
ولآمرنهم فليغيرن خلق الله.
Wa man yattakhidh ash-shaytana waliyan.
ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا.
Me yake musu?
يعدهم ويمنيهم.
Amma kuma
وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Ina ne anguwarsu?
أولئك مأواهم جهنم.
Allah ya sa ba ma ciki.
ولا يجدون عنها محيصا.
Shedan yawa Allah alƙawari, wala udillannahum, zai ɓadda su, wala umanniyannahum, zai buratar da su. Kaga yarinya yar talaka, uwarta talaka, ubanta talaka, yan uwanta talakawa, amma kaga tana zaune kawai kaji tana lissafin wayar 400,000, wayar 500,000. Ɗora wa kai masifa da bala'i haka kawai. Kira me ki fita hayyacinki, ki sawa kanki damuwa. Wayan nan da ta 700 da ta miliyan 1 duk amfaninsu ɗaya, ba dai a kira a ji ba ne. Wala umanniyannahum, zai buratar da su. Yanzu wata tana nan yau 10 ga wata, amma wallahi kullum sai ta je kasuwa, bana me ake yayi, ta shiga wannan shago, nawa ne kuɗin kaza, ba fa sai za ta yi ba fa saboda bala'i. Wala amurannahum, shedan ya ce zai umurce su, fala yubatti kunna azala na'ami, za su dinga yanke kunnuwan dabbobi. Wala amurannahum, zai umarce ku, fala yugayyirunna khalqallah, ku koma kuna canza halittar Allah. Kaga yarinya baka kiran, ubanta baki wulik, uwarta baka ɗef, dangin uwa baƙaƙe diɗif. Wallahi da an kwan biye kaga yarinya inda ka san wuta ta dawo jaja zur. Ni abin han mamaki yake bani wallahi, saboda musiba. Wai yanzu baƙaƙen ba sa shiga. Ga samarinmu nan hakirari ake musu, wai fara ko mai ya ce. Allah ya sa ta cinye ku. Annabi Muhammad ya ce iyakum khudara addimam, ka shedinku da tsinko fulawar kan juji. Sabai suka ce me fulawar kan juji? Annabi ya ce imra'atun hasanatun fi manbatis su'i, imra'atun hasanatun fi manbatis su, kyakkyawar mace a gidan da ba tarbiyya. Ga kyau ba tarbiyya, akwai asarar da ta wuce? Babu. Kuma dan Allah jama'a, wai canza halittar Allah shi ke sa a samu abin da Allah bai ba mutum ba? Ni ban ga dalili ba. Kuma ga bala'i ma yanzu har da maza, wallahi tallahi. Kuma yanzu ma yanzu abin ya wuce mai iya kudinki, iya barikinki, iya aljihunki. Yanzu allura ake musu, akwai ta sati, akwai ta wata. Kawai ka ga yarinya da ka san wuta fawu. Yanzu kamar Alaramma da ya ja kai masa allura shikenan, dan ja na wani local government kenan. Allah ka gafarta mana. Ya ce wala umanniyannahum, zai buratar da su, wala amrannahum, zai umurce su, fala yubatti kunna azana lan'ami, za su koma suna yanke kunnuwan dabbobi. Wala amrannahum, zai umarce su, fala yugayyirunna khalqallah, sai an koma ana canza halittar Allah. Wa man yatakhizu shaytana waliyan min dunillahi, duk wanda ya riki shaydan masoyi majibinci koma bayan Allah, faqad khasira khusranan mubina, haƙiƙa ta yi hasara, hasara bayyananniya. Ya'iduhum wa yumannihim, shaydan na muku alƙawari, yana buratar da ku. Wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura, babu abin da shaydan yake muku alƙawari illa gurura, face rudi. Ulaika ma'awahum jahannam, masu wannan siffa wanda suka bi shaydan makomarsu ita ce wutar jahannama, wala yajiduna anha mahisa. Allah ya kare mu. To babbar asara wacce tafi kowace asara hadari ita ce asarar family. Akwai wanda ranar tashin alkiyama za a kira ta, a kira mijinta, a kira uwarta, a kira ubanta, a kira 'ya'yanta, a kira yayinta, a kira kanninta, duk gaba ɗaya Allah ce su zo su tafi jahannama. Allah ya sa ba ma cikin su. Ba ma aya, qul innal khasirina.
قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين.
Allah ya ce kul ga ya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innal khasirina, kaga asararru, allazina khasiru anfusahum, su ne suke asara kawunan su ran tashin alkiyama. A kira sunan ki zaki wuta. Dan Allah yan uwa, akwai asara da ta wuce wannan? Na sha buga wannan misali, wallahi magana da zan faɗi ko ka fara babu.
A cikin masallacin nan, na rantse muku da Allah, akwai wata tun daga ran da aka fara azumi zuwa yau bata tasa kaza kwara ɗaya ta ɗan yayyage kashinta ta yi fakin ɗin shi gefe ɗaya ta ci kazan nan guda ɗaya ba. Wallahi tallahi akwai ta a masallacin nan, ko babu? Kaji da yake ba su ci ba suka ce akwai. Ita ce magana ta gaskiya. To yanzu dan Allah kin zo duniya baki ci kaza ba, kin je lahira an jibge ki, dan Allah akwai asarar da ta wuce wannan? Tambayan ku nake, akwai asarar da ta wuce wannan? Akwai wacce fa wallahi tun daga ran da mamarta ta haife ta har yau bata taba cin kaza guda ɗaya ba, bata taba cin kaza kwara ɗaya ba. Ta dai tasa kaza yanda na tasa wannan tishu ɗin a gabana, a ce wannan kazar ita kawai aka ijiye mawa, ta ci ta cinye ta ko ta ci ta bata, bata taba yi batun daga ran da mamarta ta haife ta. Yanzu dan Allah ki je lahira a buge ki, akwai bala'in da ya wuce wannan? Kin sha kunu da safe, an yi tuwo da rana, da daddare kun kuma yin tuwo, ko an yi dambu, ko kun yi hikima an yi dan wake, ko an yi fate, kuma ki je lahira kin sha fate, ki je lahira a buge ki, ki je lahira a kai ki wuta. Dan Allah akwai asarar da ta wuce wannan? Gwara ma NGRA GRA sun ci kuskus a nan, su je lahiran an buge su dai sun dan ci a nan duk da dai duk daɗin da mace ta ji a nan duniya ko namiji ya ji, in aka sa shi a wuta ya manta ma da jin daɗin. Allah ya ce kul ga ya musu innal khasirina, kun ga asararru, allazina khasiru anfusahum, sune suka yi asarar kawunan su, wa ahlihim, suka yi asarar iyalansu, yawmal qiyama, ranar tashin alqiyama. Ala, Allah ya ce ku saurara, zalika huwal khusranul mubin, wannan ita ce asara mabayyaniya. Sai Allah ya to gaciya ya ce illal ladzina amanu wa amilus salihati.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Illal ladzina amanu, sai waɗanda suka imani. Allahumma ja'alna minal ladzina amanu wa amilus salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai. Kamar waɗannan iyayen nan namu da kuke gani masu koren hijabin nan, Allah ya muku albarka. Kai kuma da babu koren hijabin da Allah ya muku albarka. Ga wasu dattawa can, tafiya ta fara tafiya, an fara ɗarewa kan kujera, babu Allah ya sauke ku lafiya, kuma Allah ya muku albarka. Ayyuka na ƙwarai. Ga su malam masu ɗaukan ɗawainiyar wannan karatun duka, Allah ya mana albarka. Kar ki sake a rayuwarki babu wani aikin alkhairi da kike yi. Kar ki sake. Ba ku da labari, karuwa, karuwa, karuwa wacce ta kwashe kayanta gaban Allah, gaban manzan Allah, ta ebi ruwa ta shayar da kare, Allah ya ce an yafa karuwancin, zo ki tafi gidan aljanna. Imani ya kai ta aljanna? Me ya kai ta? Amilus salihati, aiki na ƙwarai. Yar iska fa ta shayar da ɗan iska, karuwa ta shayar da kare, aka ce an haƙura da karuwancin, zo ki tafi gidan aljanna, an yafe mata. Tsohuwa ce zamanin Annabi Muhammad take zuwa masallaci tana cire datti, hakukuwa ne ta kwashe ta fitar. Na karanta wani hadisi, duk wanda ya cire ƙwayan datti ɗaya a masallaci, kika ga datti guda ɗaya kawai kika ɗauka kika fitar da shi waje, shi ke daidai da sadakin matan aljanna guda 70. Ba magana Allahu akbar ba ne, ɗauko tsintsiya gobe. Me wani Allahu akbar? Ki cire datti ƙwara ɗaya a masallaci ki fitar da shi waje, shi ke daidai da sadakin matan aljanna guda 70. To ki kaddara, ya sunan nan unguwar? Unguwar Rimi. Ku gaya min a masallacin nan wacce take da miliyan 7 sadakin matan unguwar Rimi guda 70. 7 miliyan ne, ai ƙarancin sadaki yanzu nawa ne? 100,000 ne. 100 sau 70 nawa? Miliyan 7. Dan Allah ku gaya min mai miliyan 7 a masallacin nan, dan Allah ta tashi mu ga juna. La ga baba can ta ce ita ce, baba kina da miliyan 7? To Annabi sallallahu alaihi wasallama, kowa ta kalle ni. Annabi ya ce lamin dili ahlil janna, hankacif, tishu na gidan aljanna, wannan abin na gidan aljanna, Annabi ya ce khairun min ad-dunya wa ma fiha. Wallahi in za a sai da duniya da abin da ke cikin ta ba zai siyan tishu na gidan aljanna ba, in ji manzon Allah. To me zatanki da sadakin matar gidan aljanna? To amma yanzu da mai sharan masallacin nan zai zo neman auren yar wata, aka ce A ina yake aiki? Aka ce shi ke share makarantar Musbahu. Sai wata te zumbur te baya. What? Ko bata taɓa zuwa makarantar boko ba, za ka ji turancin dole. What? A ce wai mai sharan masallacin Musbahu ne. Sai wata tsohuwa ta miƙe zumbur. To me na sama ya ci? Ballantana ya ba na ƙasa. Ta shamur. Ta manta wace azurtawa, wace talautawa. To sai Allah ya ce illal ladzina amanu, sai waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai. Tsohuwar da take cire da ta a masallacin manzon Allah, annabi ya kwana biyu bai ganta ba. Ina dattijuwan nan? Aka ce ai ta rasu ya Rasulullah. Annabi ya ce ba ku sanar da ni ba. Aka ce da daddare ne. Annabi ya ce inda daddare ne mai mana sharan masallaci ta mutu ba za a gaya mana ba? Aka ce ya Rasulullahi, ka gaji ka yi ayyuka, kuma ba sharan masallaci ce ya Rasulullahi. Wai suna rai mai annabi ya ce mai sharan masallaci ce aka je aka nuna manzon Allah kabarinta, annabi ya sake yi mata sallah, annabi ya daga hannu ya roƙan mata Allah gafara. Kawai da annabi ya shafa addu'a sai aka ga manzon Allah yana ta dariya. Sahabbai suka ce dariyar me kake ya Rasulullah? Annabi ya ce wannan matar da take cire da ta a makabarta ba ita ba, duk wanda ke makabartar Allah ya gafarta masa albarkacinta. Gobe ɗauko tsintsiya ki zo ki share masallaci. Ba shikenan ba? Wata wasau bil haqqi, suka yi wasiya da gaskiya domin Allah shine gaskiya. Zalika bi anna Allah huwal haqq.
ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير.
Zalika bi anna Allah huwal haqq, saboda Allah shine gaskiya, wa anna ma tad'una min dunihi al-batil wa annahu yuhyil mauta, Allah shi ke rayar da matattu, wa annahu ala kulli shay'in qadir, kuma Allah akan komai mai iko ne. Wata waso bil haqqi, suka yi wasiya da gaskiya, shine alqur'ani. Alqur'ani gaskiya ne.
والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا
Zai unzila ilayka min rabbika huwa alhaq. Abinda muka saukar gare ka ga gurin Ubangijinka shi ne gaskiya. Menene aka shi shi mu gaskiya. Wa tawasau bil haqq, kai wasiya da manzon Allah, kuka yi wasiya da sunnar Annabi Muhammad.
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Wa qul, ka ce ja al haqq, gaskiya ta zo. Waye gaskiyar? Annabi Muhammad. Wa haqqal batil tafiye. Wasta'inu bis sabr, nemi agajin Allah da haƙuri. Haƙuri sai wanda Allah ya baiwa. Da dama da cikin mu wasu ba su da haƙuri. Watan da masifarta ta tashi tsakaninta da mijinta sai dai Allah ya kiyaye. Ta cire ɗan kwali ta ɗaura a kwankwaso, ta tattaro zaninta zuwa gwiwa. Za a yi wa mai gida sharhan kuma wafiyan akan jaraba. Tana mai gida baka sanni ba ko? Mai gida baka sanni ba ko? Ke za ka ɗauka abin a hankali ake bin shi. To billahi allazi la ilaha illa huwa, mai gida, idan baka san yadda ake jajjagen jaraba ba, yau zan koya maka. Wai jarabar ma hadda jajjagenta. Wasta'inu bis sabr was sala, ku nemi agajin Allah da haƙuri, ku nemi agajin Allah da sallah. Wa innaha lakabiratun illa alal khashiina. Da haƙuri da sallah ibada ce masu girma sai ga masu tsoron Allah. Ka ba mu ikon jin tsoron Allah.
يا أيها الذين آمنوا
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku da kuka imani, isbiru, ya ku wa sabiru, ku ƙara haƙuri, wa rabitu, ku zaman dako. Wallahi ka ce mu yan arewacin Najeriya Allah ya magana. Ya alladina amanu isbiru, ya ku yan arewacin Najeriya, ya ku kidnapping area mu, informer area mu, robbery area mu, bandit area mu, talauci area mu. Ku dube da mutane duk suka duma Hankalinku ba zai tashi ba sai ka ji inda aka ce ana raba gero ko wani abu. Wallahi za ka ɗauka tashin alƙiyama mata za. Kuma wallahi talauci, talauci ne. Ba yanda suka iya, dole su dage. Wata ta samu, wata ta gargaɗe, wata ta karye. Allah ya ce isbiru, ya haƙuri, wa sabiru, ƙarin haƙuri, wa rabitu. Allah ya ce mu jira, mu zaman dako, wa taqullaha la'allakum tuflihuna. Mu ji tsoron Allah, tabbas za mu rabauta. Allahumma ja'alna min al-muflihina. Anan za mu tsaya, abin da muka faɗi daidai Allah ya haɗa mu cikin lada, kuskure kuma Allah shi yafe mana. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا رؤوف رحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai tambaya kamar yadda aka saba, wacce duk ta ci wannan tambayar akwai kyauta na littafin Allah mai girma. To amma kafin nawa tambayar akwai tambayoyi ko? To bismillah.
Na'am, akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Menene hukuncin wanda ya je ya yi sata, ya sha ruwa da dabino? To malam, yana da azumi? Yana da ladan azumi?
Azumin sananan, zunubin satar sananan.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Assalam, malam, an ce idan ka ga mutum a hanya ya sa gele, wai ka tsine mai. To malam, hakan na da kyau ne?
Wallahi ban karanta hadisin ba, kuma ban samu ayar ba a cikin Alkur'ani, kuma ban ga gurin ba.
Na'am, akramakallah, assalamu alaikum.
Wancan hadisin da ake so a kawo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce il'anuhunna fa innahunna mal'unatin, ku tsine musu domin su tsinannu ne. Amma ba masu gyale Annabi ya magana ba. Kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asnimatil bukhut. To kuma akwai wani hadisi ma da Annabi ya ce laisal mu'minu bil la'an, mai imani baya tsine tsine. Kawai in na ganki akan hanya sai in ce Allah ya tsine miki albarka. Ni idan aka ga yata aka tsine mata zan ji daɗi? To da Allah mu dinga roƙa wa junan mu shiriya. In mun ga waɗanda suka bauɗe, Allah ya shirye da su, mu ma sai Allah ya shirye da mu. Sai tambaya ta gaba.
Malam, menene hukuncin wanda bai sallah akan lokaci?
A wacce ba ta sallah akan lokaci, dama idan Allah ya sa aka yi tashin alkiyama mu muka tafi aljanna, to idan muka leƙa ba mu ganta ba, to za mu leƙa saƙara. Ma salakakum fi saqar? Qalu lam naku. A ashe ma sun san ayar. Mu je gaba.
Na'am. Malam, tambaya na nan shine, bayan sallama, babana ya gina masallaci sai ya mutu.
To.
Sai aka raba gado.
Na'am.
To wasu daga cikin yaran shi sun san shi ya gina masallacin, shi ne suka rushe suka sai da filin. To malam, tambaya na shine ya kuɗin yake a gurin wanda suka ci?
A ku ba ruwanku, shi a wurin Allah ya gina ma Allah me? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man bana lillahi masjidan, duk wanda ya gina wa Allah masallaci, malaman tafsiri suka ce sagiran kana au kabiran, masallacin nan ƙarami ne ko babba, bana Allahu lahu baitan, Allah gina mai gida aljanna. Shi babanku ya sauke nauyinsa. Ku kuma masu son abun duniya, to da ku da gadon da aka bar muku da masallacin da kuka rushe kuka sai da filin, sai ku jira idan kiyama ta tsayu, waɗanda suka rusa sai su yi wa Allah ƙarin bayani. Amma ke ba ruwanki, a cikin gado aka raba har da kuɗin filin masallaci. Yaya hukuncin wannan kuɗin? In kin ga dama ki ci, in kin ga dama ki je ki gina wani masallacin, in kin ga dama kika samu ana gina wani masallacin ki sa gudunmuwa, in kin ga dama ki kira alaramma bayan an tashi ki ce akramaka Allahu ga wannan, aje a ci gaba da da'awa. Amma in zaki bayar ki bani ni in bashi.
Allahu akbar.
Sai tambaya ta gaba.
Tambaya na gaba shine, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tambaya na anan shine, dan Allah, mai hukuncin wanda ya ɗauki alkawari alhalin ta san ba za ta iya ɗauka ba, amma ta ɗauke shi? Yanzu idan ta dawo ta yi kafara, malam, Allah zai yafe mata?
Eh, ai mu al'ummar Annabi Muhammad, Allah ya buɗe mana ƙofar tuba tun daga yau har ran tashin alkiyama, har ran da rana za ta fito ta yamma. Saboda haka dai hadisi ya nuna duk wacce za ta yi alƙawari ta saba munafuka ne. Haka Alƙur'ani ya ce wa minhum man ahada Allah la in atayna min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna minas salihin falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi wa tawallaw wa hum mu'ridun fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu bima akhlafu Allah ma wa'aduhu wa bima kanu yakdhibuna. Annabi ya ce salasun man kunna fi fa huwa munafiqun khalis.
Abu uku wacce ta kasance cikin su ta zama tsantsar munafiqa. Wa in sama wa salla wa hajji wa atamara, ko tana azumi, tana sallah, tana haji, tana umra, fa qala inni muslimun, tazo magana tace ita musulma ne, amma idza hadasa kazaba, duk sanda za ta yi magana ita Zubaida ce wajen Zubair na Ƙofar Mazugal, he ta zubo ƙarya hankalinta zai kwanta. Wa iza wa'ada akhlafa, duk sanda aka yi alƙawari da ita sai ta saba. Wa iza tumina khana, in an bata amana sai ta ci. Wannan su ne sharuɗan munafukai. To amma idan ta tuba ko ta yi kafara, Allah zai karɓi tubarta. Allah ya datar da mu.
Na'am. Malam, tambaya na gaba. Malam, wai da gaske ne idan mumini ya zo mutuwa yana zufa a goshin shi?
A'a, ba maganar mumini ba ne. Annabi Muhammad shine bayan wafatinsa aka ga gumi ya keto a goshinsa. Wannan maganar kuma ba ni na faɗa ba. Matarsa na Aisha, yar Sayyidina Abubakar Saddiqu, yayar Abdurrahman bin Abubakar, kanwan Muhammad bin Abubakar, wanda manzon Allah ya mutu kansa na kan cinyarta, ita ce ta ce bayan an cire wa manzon Allah rai ta ga gumi a goshinsa. Wannan kuma ya tabbatar da faɗin Allah, kullu nafsin. To wannan ba maganar mai imani ba ne kawai. Mai imani su ne annashiqati, su kuma rasa imani annazi'ati.
Malam, sai tambaya ta ƙarshe ce, assalamu alaikum. Malam, menene hukuncin wanda saurayinta ya kai ta wajen shan ice cream?
To ya halarsa idan ubanta ya sani, amma ya haramta idan ubanta bai sani ba. Kun fahimta ko? A ƙa'ida na shari'a na addinin Musulunci, ba halin a nemi aurenki sai an nemi izinin iyayenki. Saboda haka ba annabi ya hana mace ta tafi wuri ita kadai. Man kana tu'minu billahi wal yawmil akhir, wacce duk ta imani da Allah da ranar tashin alkiyama, la tusafir yawmin wa layla illa wa ma'aha zi maharamin. Kace tafiya na kwana ɗaya ko na wuni ko daga nan zuwa kawo ne face a tare da ita akwai muharraminta. Na sha buga muku misali, ko taɗi ake sallama da ki, a haɗo ki da ɗan uwanki, kuma ɗan uwankin a samu kamana. Wallahi tallahi za ku ga yadda ake taɗin sunna. Suna zaune suna taɗi, ni kuma ina gefe. In an ɗan yi magana biyu uku sai in ɗan sako a ce me kace yaya? Shine taɗin sunna. Illa wa ma'aha zu muharramin aw zi maharamin. Kawai a ji a ɗauko wani yaro ɗan shekara 3 ko 4, a wannan ba zi maharamin ba ne. Yaro da kira ke sai mai biskit ɗin naira 20, an ji an siyo mai Nasko na 300. Yaro ya ebi biskit mai siga sai ya baje. To shi ma haka za a bazar da yarsa yana can. Kin ga wannan ba zuma ni yanzu dan Allah biskit zai sa ni bacci? Dan Allah jama'a, biskit zai sa ni bacci? To duk wanda zai saki yarsa ta je taɗi ya haɗa ta da muharramin, muharramin kuma kamana. A a a baba kina mamaki ne? To bari in ba ku labarin wata mata. Ta tura yarta jami'a. Yarinya bata samu, tana son aure, uwar ta ce dole sai ta yi digiri. Ƙarshe dai ba a dawo da kwalin digiri ba, sai ta dawo mata da ciki. Aka je cirewa, likitoci suka ce ana taɓa ciki ba ta ba shi. Sai aka haƙura kawai aka haife shi. Shikenan sai kakar ta sa mai suna digiri. Duk inda za su gashi dama dai tunda dai a jami'a dama aka samo shi, a kun ga ba dole sai ya ji magana ba. Shine a madadin dai a tashi haka ta sa ma yaron suna digiri, kar a tashi 1-0. To ita bata dawo mata da kwali ba, ta dawo mata da digiri mai kafa, ba sai ta anshe shi ba. To yanzu dan Allah da irin wannan da za ta makarantar an samu wani kamana an haɗa su, haka zai faru? A nan jihar Kaduna an samu mutumin da ya tura 'ya'yan shi Ingila suka yi karatu, uwa ɗaya uba ɗaya. Kawai suka kira baban a waya suka ce baba, daddy, ya ce hello. Suka ce baba mun fahimci juna, za mu yi aure. Uwarsu ɗaya ubansu ɗaya fa, wai za su yi aure. Baban ya ce that is very good, that is very good. Aka yi turanci, ya ce to amma za ku dawo nan Najeriya za a yi engagement. Suna ta murna da yake uban na da kuɗi. Suna dawo, ya ce to don ubanku kun dawo kenan. To kun ga Allah ya sa mishi hikima. Wallahi da ya ce ba za a yi auren ba, sai dai ya ga an bugo kalanda daga Ingila an turo mishi sun yi me, kuma suna da yanci a can. To shi yasa annabi idan ya faɗi magana a bi, in aka ƙi za a shiga bala'i. Falyahzar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Tambayoyi sun ƙare ko?
Abu na gaba shine mafi yawa neman addu'o'i suke yi.
Dukkan mu Allah ya biya mana bukatunmu, Allah ya yi mana damuwoyinmu.
Wata bayar Allah wadda tana ba da gudunmawa miliyan bisa miliyan a wannan hidima da ake yi, ita ma Allah ya karɓi rayuwarta.
Allahu
Sai a sanya ta a cikin addu'o'i na yau da
To Allah ya gafarta wa mahaifiyata, Allah ya gafarta wa mahaifina, kuma Allah ya gafarta wa mahaifanku, ita ma Allah ya gafarta mata.
Sannan kuma malam, cikin wanda aka kwame shi kwanakin baya hanyar Abuja akwai ɗaliban wannan guri, a sa su a cikin addu'a da sauran al'umma baki ɗaya.
Innahu ala rja'ihi laqadir, innahu ala rja'ihi, innahu ala rja'ihi. Ku yawaita biya wannan addu'ar duk wanda aka ɗauke masa dan uwa, innahu ala rja'ihi. Kuna zaune za ku ga Allah ya sako shi in Allah ya yarda. Amma wasu za su ce bari mu gwada, to zai daɗe a can ana dukan sakuwa. Ba a gwada Allah, Allah ya dacar da mu.
Na sai malam, daga ciki akwai bayan Allah da suke neman haihuwa a wajen Ubangiji, su ma a sanya su cikin addu'o'i.
Ubangiji in haihuwar mafi alkhairi ne Allah ya baku. Idan yanki da nafin za ku haifa Allah ya hana ku. In yan Boko Haram za ku haifa Allah ya hana ku. In masu lalata tarbiyya za ku haifa Allah ya hana ku.
Na'am, kafin malam ya je ga tambayar shi, malam ya yi magana akan sharar masallaci, wanda a shekarar ta gabata malam ya yi tafsiri a masallacin na Gwamatsi da kuma inda tafsirin mata a masallacin Wada Usman da ke cikin unguwar ya ba su irin wannan shawara. Abinda zai burge ku, har rige-rige ake yi na zuwa sharar masallaci, duk wanda suke wannan area.
A takbir.
Duk da malam baya nan ya tafi, amma wa billahi lazi wata da tsintsiyar da take zuwa.
To gaskiya gaskiyar magana kuma ina ba ku shawara, wannan abin ya zama sadakatin jariya ni da ku gabaki ɗaya, a samu wasu bayan Allah.
babu kafafu amma ga
Ni dai gaskiya alhamdulillah yana cikin abin da nake alfahari a rayuwata, wannan sunnar da na sunnantar. Zai yi wuya in je wa'azi gari ban samu karanci waɗanda zan ɗora su akan sharan masallaci ba. Ina kuma alfahari da wannan. To kuma masallacin ba wai sai lale masallacin mai subahu ba, gwa sai masallacin yan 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 shi dai masallaci wa annal masajida. To duk masallatai kawai a ganki kin je masallaci ko na ina ne, ku magana da 'yan kwamiti kun zo za ku share masallaci, ku share dattin da ke cikin masallaci. In kun gama ku haɗu ku yi addu'a, kuna tawassuli da wannan aiki, bukatunku na alkhairi Allah ya biya muku, abin da ya dame ku Allah ya yaye muku. Na'am.
Sannan malam da zaran ya gama karatu anan zai kama hanya zai koma ƙasar Zazzau, a can yake tafsiri. Mu sanya malam a cikin addu'a da 'yan tawagansa, Allah ya kai su lafiya, Ubangiji ya amintar mana da su.
Amin.
Allah ya koye su kada su fito har sai sun kai gidajensu. Yanzu zan mai da abin magana ga malam domin ya tambaya kamar yadda aka saba, wanda Allah ya sa shi da rabo sai ɗaya hannu, malam sai ya cinke shi ya masa wannan tambaya. Malam, bismillah.
Tambayar tana da sauƙi ga wacce Allah ya sauƙaƙa mata, kuma tana da tsanani ga wacce ta tsananta wa kanta. Zan raba tambayar gida biyu. Dattawa tambayar su daban, ‘yan matsakaita tambayar ku daban. Zan fara da iyayenmu mata. Allah ka gafarta mana. Barin haɗa tambayar gabaki ɗayanta. Ya sunar matar Annabi Nuh, ya sunar matar Annabi Lutu wanda na ambata a cikin karatuna? Tashi. Ko ma cikin wanda duniya ta zo ta same su ne. A banda maza. Karatun da muka yi na mata ne, ai ba maza ne makaratu ba, kara aka muku. Sunan mata Annabi Nuh da mata Annabi Lut. Yi sauri Rabi, Jamila na gida ai ba. Wa alaikum assalam. Na'am.
Sunan matan Annabi Nuh. Sunan matan Annabi Nuh. Sunan matan Annabi Nuh.
A takbir. Ta so yarinya. Habiba isauri. Wa alaikum assalam. Daga murya, daga speaker. Na'am. Ai ba competition za a yi ba, ke kadai ce. Sunan mata Annabi Nuhu wa? Na'am. Sunan mata Annabi Lutu?
Wa'ala.
Wa'ala. Kin so ki ci dai amma baki ci ba. A takbir. Amma dan zauna a nan, ba a samu wata bakila ke sai ki hauto zo hadasiya.
Assalamu alaikum. Sunana Maryam Abdullahi.
A mama ta ce, mata ma ce. Eh, sunan mata Annabi Nuhu.
Ba zan iya differentiating ba, amma dai akwai wahida, ɗayan kuma na mutu.
Ke ma zauna a nan wurin mama. Eh, in ba a samu ba to ga wata can ta tashi. Ka daina faɗi mata, ka daina faɗi. Na'am, na'am, hajo.
Sunana Maryam.
A'a, a'a.
Sunan Nabi Wahida.
Na'am.
Sunan mata Annabi Wa'ala.
Irin na wacce ne, ke ma zauna. A takbir. To a ƙaro min ƙur'ani guda ɗaya malama. Eh, to tana ina? To isauri isauri indo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. A'a, eh.
Sunan matan Annabi Nuhu Wahala.
Na'am.
Sunan matan Annabi Lut Wahala.
A takbir. Ke ma mama na zauna. To ƴan uwa, ba wadda za a samu tun da ka gana ciki ba su iya faɗi ba. To bismillah. Zinat Abdallah. Walida. Na'am, suna mata Annabi Lut. A'a. To ke ma zauna jiya Zina. To a tsaya a haka. Ku nawa ne a nan wurin? Ɗaya, biyu, uku, hudu. A ƙaro min ƙur'ani ɗaya. Sun yi ƙoƙari gaskiya saboda mamaya na yi. Sunan ba ta Annabi Nuhu Wadiha. Wadiha. Sunan mata Annabi Lut Wa'ila. Wa'ila da Wadiha. Allah ya muku albarka. Maryam ta so mama. Ku yi mata kabara a takbir. Mama ke mata so. A takbir. Mama ta so. Sai na fara ba mama na. To hajja ta so. A takbir. Ai ina ce ba kawo bane kawai in ba ta alaramma. Eh, ita kin ga ita ta bi su morewa ko? A a iye iye. Barin ka miki Qur'ani. Allah ya ƙara albarka. To anan muka zo ƙarshen wannan karatu da sunan Allah. Na'am.
Na'am. Kafin a rufe taron da addu'a, akwai jawabi na godiya da shi daraktan wannan gudanar da al'amari zai yi a madadin 'yan makarantar da kuma ɗaliban. Kafin Malam Isa ya ƙaraso wannan karatu da aka ɗauka, duk wanda ke buƙatar karatun audio, akwai lambar waya da za mu ba Malam Isa a yi magana ta wasu ta wannan lambar waya. Insha Allah mutum ya sallama ce karatun da Sani Zariya yi, za a mai forwarding insha Allah, kuma zai samu da sunan Allah.
Allah ya miki albarka.
Na'am, sannan karatun nan da aka yi da muka zo mun yi magana da Malam Isa, karatun nan bayan ana ɗaukar shi recording, kuma ko kana America ne ko London ko Saudiya, duk wanda ke can yake da rabo ya kalli karatun nan daga farawan shi har zuwa wannan mataki da muke kai. Ko da bayan an tashi karatun nan, duk wanda ke buƙatar bidiyon karatun online ya je Facebook, Alƙali Abubakar Salihu, Alƙali Ustaz Abubakar Salihu Zaria. Idan ya je Facebook ya yi sashin wannan, ba ma wannan karatun ba, karatukan malam tun daga wasu shekaru can har zuwa wanda zai yi a nan gaba zai same su a wannan guri. Muna da Allah ya ƙara albarka, Allah ya sanya alkhairi a cikin wannan malam ya karanta.
To daga ƙarshe kafin zuwan malam, in Allah subhanahu wataala ya kai mu bayan sallah, Za mu zo mu gabatar da goron sallah a nan. Wannan bonanza ne na bayar fi sabilillahi. Insha Allah za a bi makarantu ko ina, saboda ƙaunar da mutanen unguwar Rimi suke min. To ni ma ina son ku yanda kuke so na. Allah ya so mu ya haɗa mu a gidan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Akramakallah, mun gode ƙwarai. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Amin.
Muna roƙon Ubangiji Allah ya ku zo wannan guri lafiya. Allah Ubangiji ya mai da ku gidajen ku lafiya.
Amin, amin, amin.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya sa aljanna ita ce makoma gare mu baki ɗaya.
Amin. Amin,
Muna roƙon Ubangiji Allah ya saka Sauran 'yan uwa kuma da suke da matsaloli na rayuwa, ina roƙon Ubangiji Allah ya yi musu.
Ba ku gaishe da bane. Amin.
Mu da su gabaki ɗaya. Ubangiji Allah ya kai ku gida lafiya.
Amin.
Allah ya kai ku gida lafiya. Allah Ubangiji ya sa da
Allah rama mana addu'a.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة.
Amin.
وقنا عذاب النار.
Amin.
اللهم زدنا ولا تنقصنا.
Amin.
وأكرمنا ولا تهنا.
Amin.
وأعطنا ولا تحرمنا وانصرنا ولا تنصر علينا.
Amin.
اللهم آمنا في بلادنا.
Amin.
وآمنا في ديننا.
Amin.
وآمنا في أهلنا.
Amin.
اللهم ادفع الظالمين بالظالمين.
Amin.
اللهم أخرجنا من بينهم سالمين.
Amin.
يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث.
Amin.
وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Amin.
وسلام على المرسلين.
Amin.
والحمد لله رب العالمين.